Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. Lokacin da ‘yan wuta suke wahala suna ihu, su ihu, su ihu kamar shekara 500, su ce watakila saboda ihun namu ne fa Allah bai kula da mu, mu shiru ko zai ji tausayin mu. Sannan su yi shiru din su jure shekara kamar 500, a ce babu wata magana, ai an gama shari'a da wama za ku yi a cikin su ji a jazina an sabar nama na min mahis. To lokacin da ake cikin wannan wahala fa tuni mu'minai sun shiga aljanna, tuni fa mu'minai sun shiga aljanna. To an faɗi maganan azaba sahabbai sai hankalinsu ya tashi, to sai an faɗi maganan rahaman nan hankalinsu yake kwanciya. A ta lokacin fa tuni mu'minai wa urkhila allazina amanu wa amilus salihat jannatin, an riga an shigar da mu'minai wanda suka yi imani suka yi kyawawan aiki, an riga an shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anharu, an shigar da su aljannan nan da ka sani dai wanda kullum ake ce maka magudana huɗu suna gudana a cikin ta. Mu'minai sun riga sun shiga cikin wannan aljanna. Bi izni rabbihim, an shigar da su kuma da izinin Allah. Tun da yake an shigar da su da izinin Allah ba fita kenan. Idan baki sun zo ba su samu mai gida ba sai mutum ce ku shigo nan, ku shigo nan, ku shigo nan, mai gidan baya nan. In sun shiga wani wuri mai gidan ya zo ce wa kai waɗannan mutane nan, wa ce a kai su, an kici da su, to ba izini kenan. To saboda haka mu'minai su za a shigar da su aljanna da izinin ubangijinsu ne, wa ma hum min hadhihi mukhrajin, kuma har abada ba za su fita ba. Jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi izni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwarsu a cikin aljanna salamun. In Allah ne zai gaishe su zai ce musu salamun qawlan min rabbir rahim. Idan mala'iku ne za su gaishe su salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Idan za su gaishe su musu murna barka da isa barka da su salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dir. Salamun alaikum salamun salam shine gaisuwan ƴan aljanna. Allah ya shigar da mu aljanna da falalarsa.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة نسلها ثابت وفرعها في السماء. Dama an cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan surar an saukar masa, wannan littafi an saukar masa da shi ne don ya fidda mutane daga duhu ya kai su ga haske. To sai aka buga aka faɗa mana yadda Annabi Musa ya yi da mutanensa. Yanzu an iso shi annabi da kansa a ce masa to ga yadda ake fidda mutane daga cikin duhu a kai su ga haske din. Da farko dai kalmar la ilaha illallah ita ce yanzu muka iso kanta. Daga in mun ga misalin mun buga misali mun faɗe ta mun buga misali, za ka ji Ubangiji ya ce masa qul li ibadiyal ladina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Ka gaya musu bayan faɗin la ilaha illallah to su tsaye da sallah kuma su ba da zakka. Wannan shine fidda mutane daga cikin duhu din kenan a dawo da su haske, musulunci kenan ake magana.
Wa udkhila allazina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi idhni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. ألم تر يا رسول الله, baka gani ba ne? Yaya ka gani? Kai mai ji na, yaya ka gani? Alam tara kaifa daraba Allah masalan, ba ga yadda Allah ya buga misali ba, kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin, misalin kamar wata kalma ce mai daɗi, mai kyau, mai amfani, mai kama da wata bishiya mai kyau, mai amfani, mai daɗi. Ita wannan bishiya ita ce mumini, kalimar ita ce la ilaha illallahu. ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Wato asalin bishiyar na kafi a ƙasa, sannan rassunta kuma sun yi sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da sahabbai sai ce, kun san wannan bishiyar da Allah ya buga misalinta? Bishiya mai daɗi, mai kama da kalma mai daɗi, tushensa na kafi a ƙasa, rassunsa na sama, suna ba da abinci kowane lokaci. Kun santa? Suka yi shiru. Da suka yi shiru sai Abdullahi bin Umar ya ce, kaɗan da na faɗi dabino. To da kowa ya yi shiru, na ga Abubakar bai yi magana ba, babana Umaru bai yi magana ba, ce to kai yaro kame bakinka, ban faɗa ba. Sai annabi ya ce, in ba ku santa ba, ita ce bishiyar dabino, tushenta na kafi a ƙasa, ba sai an shayar da shi ruwa ba, ba sai an zuwa masa taki ba, kowane lokaci ko yana ba da ‘ya'ya masu daɗi. Tushen na ƙasa, reshen na sama, kuma ganyenta baya zuba. To shi da aka koma sai na Abdullahi Umar ya gaya baban sai ce, baba wallahi kaɗan da na ce bishiyar dabino ne, amma ganin Abubakar bai magana ba, kai baka yi magana ba, nace kada in yi karambani. Yace ina ma da ka faɗa, wallahi da ka faɗa da ya fi mana komai na duniyar nan, ina ma da ka faɗa gaban annabi. Wato kowane mutum ana so kenan ya ci ƙwallo, shi dan adam haka yake so dama, ya zama ya ci ƙwallo cikin lamari, ya zama abin nunawa. Abdullahi bin Umar ya zauna shekara 60 a cikin sahabbai, shi kadai yayin shekara 60 yana karantarwa, bai taɓa shiga harkar siyasar mulki ba, bai taɓa sarauta ba. Lokacin da Sayyidina Umar ya ce mutum shida su yi shawara, duk wanda suka gani zai yi su zaɓa, aka ce a sa musu Abdullahi bin Umar, ce bai yadda ba. Shi Sayyidina Umar ya ce bai yadda a sa shi ba. Wa far'uha fis sama, reshen ta na ƙasa, gindinta na kafi a ƙasa. Wa far'uha fis sama tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Tana kafe, reshenta na sama, ganyenta baya zuba, amma tana ba da abinci kowane lokaci da izinin Allah Ubangijinta. Wannan buga misali da dabino kenan, da kalmar la ilaha illa in ta zauna cikin zuciyar mutum, tana zaune tana aiki, to gaɓoɓinsa kullum suna aikin alheri, suna kawo amfani. Zuciyarsa kullum tana kawo amfani, bakinsa, harshensa kullum yana kawo amfani. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Duk da hina, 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 inna kowane lokaci wannan kalmar tana zuga mai ita, tana ba da wannan abinci. Fa subhanallahi hina tumsuna, wato in lokacin la'asar ta yi, yammaci ya yi, to a lokacin ne za a yi sallan magariba, a yi sallan isha'i. Wannan kalima da take kafi a zuciyar wannan mutum ita take amfani ta sa shi wannan sallah. Da ba domin tana nan a zuciyarsa ba, da wannan abun bai yiwu ba. Fa subhanallahi hina tumsuna tuzhiruna wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi. A bawan Allah mumini mai la ilaha illallah a zuciyarsa yana gode wa Allah, da shi da mala'iku sama da ƙasa suna gode wa Allah. Wa ashiyan, kuma ya kawo sallar la'asar lokacin sallar la'asar. Hina tumsuna ya shigar da magariba da isha'i, nan kuma an shigar da ashiyan la'asar. Walau ran fi samawati wal ashiyan wa hina tuzhirun. Haka kuma lokacin da azahar ta yi, Wannan kalmar mai ita yana kawo amfani, shine sallar azhar da zai yi. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. To da kyau, za ka shiga musulunci, ka ce la ilaha illallah. Mai karɓar wazifa, to mai karɓar wazifa ka ji sharaɗi. Ɗariƙar Tijjani an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, duk ɗariƙun wali masu kyau ne, amma da ba a haɗa nono da miya kwano ɗaya, ba a haɗa wazifa Tijjaniya da wata ɗariƙa. Yana jina da kyau ko? To ai ka ji mata duk dai kowanne ne ya ji wannan sharaɗi nawa, duk inda yake, ko ban gan shi ba, ko ban samu kama hannunsa ba, na ba shi ɗariƙar Tijjaniya. In an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, saboda ba a haɗa nono da miya a kwano ɗaya, ko mace ɗaya ba ta yin maza biyu, balle in ta haifu a rasa ɗan wane ne. Saboda haka mai Kadiriya ba, mai Tijjaniya ba haɗa da Kadiriya. In an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin Tijjaniya. Dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su, amma ba za mu ziyarce su ba, saboda ɗan sarki baya yin bara gidan masu kuɗi. Sannan kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, san in an samu jama'a, in ba samu mutum ya kula da sallah cikar ku da sujada. Sannan kuma girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in an samu ƴan uwa, ba a shan taba. Duk wanda ya ji wannan sharadi ya ce ya karɓa, ya karɓi sharadin ya ɗauka, duk inda yake na ba shi ɗariƙar Tijjaniya, ko namiji ne ko mace ce, duk inda yake ne muƙaddami masa bayanin lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sharadin jauhara. Tajdidi kuma duk wanda ya niyyar tajdidi na jaddada masa abin da yake hannunsa na ɗariƙar Tijjaniya. Tahiyyatuhum fiha salam. Abin da in an shiga aljanna, tahiyyatuhum fiha salam. Alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama' tuti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. Wato wannan bishiya tana ba da abinci ko da wani lokaci da izinin Allah Ubangijin wannan bishiya, wato muminin nan kenan wanda yake da la ilaha illallah a zuciyarsa. Da azhar yana yin sallah, da la'asar yana yin sallah, da magariba yana yin sallah, da isha'i yana yin sallah, da asubahi yana yin sallah. Duk wannan bishiyar ce take kawo waɗannan abubuwa. Ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'uhu. Bakinsa kuma yana faɗin subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, yana faɗin la ilaha illallah kullum. To wannan bishiyar da take cikin zuciyarsa ita ce take aihuwan waɗannan ƴaƴa, wanda babu wannan imani a zuciyarsa ba ruwansa da istighfari, ba ruwansa da salatin annabi, ba ruwansa da la ilaha illallah, ba ruwansa da sallah. Saboda haka Allah ke cewa tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi ashiyan wa hina tuzhirun. Wayannan lokacai biyar duka an ambace su a wannan wuri kamar yadda ya zo a cikin wuri shida a cikin Alqur'ani. A tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha wajabu Allahu lamsal lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Irin wannan misalai duka Allah yana buga mutane misalai ne don jawo hankali su yi tunani. To mumini dai idan da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah a zuciyarsa, to za ka ga yana ba da farillai, yana ba da farillai, yana ba da nafilfili, yana faɗin istighfari, yana faɗin salatin annabi, yana faɗin la ilaha illallah, yana aikata ayyukan alheri. To bishiyar tana nan da lafiya kenan. Amma in babu wannan to bishiyar ta mutu. Saboda haka mai da hankali da yawan ibadu, farillai da nafilfili da yawan ambaton Allah. Tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. Ga misalin wata kalma kuma wadda ba ta musulunci ba, kalmar kafirci ko kalmar saɓo. Kalmar musulunci dai ga ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ita take aihuwan dukkan ibadu, farillai da nafilfili, farillai da nafilfili. Ita ko sallar in ta zo sai ta kare mutum ga barin aikata miyagun ayyuka. Inna salata tanhi anil fahsha wal munkar. Ga kuma mummunan magana. Wa masalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin, mummunan kalima kuma wanda ba kalmar kafirci ne ko kalmar sabo, ita kuma tana kama da kashajaratin khabithatin, kamar bishiya mummuna mai muni, wato irin guna. In ta tashi ma ba ta yin sama, sai ta kwanta a ƙasa. Kuma in ta haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan sai su zama masu ɗaci. Kuma ko yaro ne ya ja gindin haka sai ya tumɓuke ta, ba kamar bishiyar dabino ba. Wa masali kalimatin, Wa masalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin ijtassat min fawqi al-ardi. Nan da nan ko da yaro ne ya jagin din sai ya tube ya tumbuke ta daga kan ƙasa, ba kamar kalmar la ilaha illallah zuciyar mumini ba. Ma laha min qarar, domin ba ta da matabbaci wanda yake riƙe da ita a ƙasa, kamar yadda dabino yake da matabbaci wanda yake riƙe da shi a ƙasa, ba ta da tushe mai ƙarfi.
يثبت الله الذين آمنوا في القول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Buhari ya rawaita cewa wata rana an je jana'iza tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sahabbai suka ce muka shiru kaman kowa yana ɗauke da tsuntsu. Sai annabi ya ce dukkan ku nan ku ce a'udhu billahi min azabil qabri. Ya faɗa sau uku, a'udhu billahi min azabil qabri, suka faɗa sau uku. Yace idan mumini ya zo mutuwa, wato mutane mala'iku za a turo masu kyawawan fiskoki, masu kyawawan tufafi, su zo su cika wuri inda duk ka jefa idon ka ba za ka gane iyakarsu ba. Sai mala'ikan mutuwa ya zo, sai su suna bashi albishir, suna bashi albishir, suna bashi albishir. Idan mala'ikan mutuwan ya zo, sai ya zo da wani likkafani fari, ya zo da turare daga aljanna. Idan ya zo sai ya zo ya zauna gaba mutum ce ayyatuha nafsu tayyibatu ukhruji ila rahmatillahi wa maghfiratihi. Ya ke rai mai daɗi, ki fito zuwa ga rahaman Allah da gafara Allah. Manzo Allah ce sai ran ta fito kamar yadda ruwa yake diga a bakin salka in an daure. Sai ya karɓi ran, sai ya nade a cikin wannan likafani, a sa da turaren nan, sai ya tafi da shi sama. In ya tafi da shi sama, duk ta inda ya bi sai kamshi ya ishi mala'iku a hanya. Kai, wani kamshi ne wani? Sai wani dan wani ne yau ya rasu, wani dan wani yau ya rasu, har aka yi sama ta ɗaya. Da an ce sama ta ɗaya shikenan sai a ji kamshi, sai a buɗe musu, a buɗe musu can ma sai kamshi, wane ne, ina aka samu wannan kamshi? Ai wani dan wani. A ambace da sunayensa masu daɗi, a je sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama har a je sama ta bakwai. Sai Ubangiji sai a komar da shi, a komar da shi sai lokacin tashin kiyama, sai a dawo da shi, a sa a mai da shi cikin wannan gangan jikin lokacin an riga an binne shi. Sai an mai da shi shikenan sai mala'iku su tambaye shi. Sun tambaye shi wane ne Ubangijinka? Yace Allah. To me kake faɗi dangane da wannan mutum da aka aiko? Oh, Muhammadu Rasulullah, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Aka ce shi kenan daɗi ya tabbata gare su, gyara masa wurin kwanciya, su gyara masa wurin kwanciya. Shi kenan sai a buɗe masa wato daga inda yake har zuwa aljanna, ba zai shiga ba, amma an buɗe masa ko ina da ko ina, kamshi yana zuwa, daɗi yana zuwa daga aljanna. Ya zauna har tashin kiyama, yana cikai Allah ka sa tashin kiyama ne ya zo da wuri mana, saboda mutum yana ɗaukin zuwa aljannan nan. Ai tashin kiyaman nan da wuri mana, mutum yana ɗaukin zuwa aljannan nan. To sai ya zauna haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu amma fa in mutumin kafiri ne ko munafiki ko mugu kwai, idan ya zo mutuwa mala'iku ne za su shiga cikin wani irin mugun shiri baki irin mai ban tsoro mai firgitarwa da kayan duka, su zo duk su jeru a gabansa su ba shi tsoro. Sai mala'ikan mutuwa ya zo ce ayyatuha nafsul khabisatu ukhruji ila azabillahi wa ghadabihi wa sukhrihi. Mummunan rai, muguwar rai, fito fito, yau za ga mu da fushin Allah, da kamar yadda alqur'ani ma yake cewa law tara iz zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basiru aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna alla ghayra al haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun. Su ba shi tsoro, kuma da gaske suke, ba burga ba ne. Su matsa masa, su ji masa ciwo, sannan ran din ya fito yana kugi, yana ana danne shi, yana kugi, yana ihu. Shikenan a fidda rai din, sai a kunshe a cikin wani bakin abu mai wari, sai a tafi da shi sama. In an tafi da shi sama, sai mala'iku suna ce wani abu ne mai wari haka? A ce ai wani ne dan wani yau ya mutu, wani dan wani, a'udhu billahi a'udhu, har ya kai sama ta ɗaya. In an kai sama ta ɗaya a ne buɗe, babu dama, ba shiga, ba shiga sama. Kamar yadda aka ce wala yadkhuluna aljannata hatta yalija al-jamal fi sammi al-khiyat wa kadhalika najzil mujrimin. To sai a bugo shi ƙasa ya faɗi, sai a sake buɗe kabari, sai a sa shi. In an sa cikin kabarinsa, to shi kenan sai ya tashi a zaunar da shi, sai mala'iku masu tambaya su biyu, waye Ubangijinka, mai addininka? Yadda aka wancan ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka duk ya ba da amsa. Shi wani an ce ma rabbuka, sai ce ah ah la adri, Wa ma rasuluka? Sai ce a la adri, wai bai sani ba. Wa ma dinuka? Baka sani ba. Eh, menene mutumin da aka aiko nan waye kenan? Yace oh la adri. Baka sani ba? Sai duka, ai ta dukansa aka a matse shi, a buɗe kofofin wuta. A'udhu billahi. Jama'a mai da hankali, wannan ba da wasa ake ba, tatsuniya ba ne, Qur'ani ne ake karantawa. Kuma mu ne masu mutuwa ba waɗansu ba, wanda suka mutu sun riga sun mutu. Mutum ya tanadi tun daga yanzu, ka kula da farillai da nafilfili, ka yawanta istighfari, ka tuba wa Allah, ka yawanta salatin annabi wanda ya aiko maka da fom kai musulmi. Annabi ya ce aqrabukum ladayya yawmal qiyamati aktsarukum alayya salatan. Duk wanda yake so ya gamu da ni da sauri a lahira to yi min salati da yawa a duniya. Ka kai an aiko maka da fom kenan, in ka cika ka samu masauki. Saboda haka ka yawanta salati, duk wanda ya maka sauƙi a bakinka, ba wai lalle salatul fatin kin dariƙa ba, duk salati, kowane salati, kai dai kar ka zagi kowane salati. In ka zagi kowane salati ka gamu da Allah. To ai a mai da hankali, ya kula da farillai da nafili da mu ake yi fa, mu ne mu taɓa mutuwa ba, wanda suka mutu sun mutu. Saboda haka mai da hankali. Sai Ubangiji yana cewa nan yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Wannan magana ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah ɗin nan tabbatacce ɗin nan, to Allah zai tabbatar da shi a zuciyar mai yawan yin sa tun daga duniya. Idan ya je kabari kuma za a tabbatar masa da shi, ba zai kuskure ba. In an tambaye shi menene, sai ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Me addinin ka? Ce Islam. Me annabin ka? Ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shikenan an gama da shi kenan, sai a samu zaman lafiya. Mai da hankali. Sabbatu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya fil akhirah wa yudillu Allahu zalimin. Amma azzalimai wato kafirai kenan ko munafikai ko miyagu, sai Allah ya ɓadda su su kasa gane la ilaha illallah din. Ga sun sani ana faɗa a duniya, har zuwa wata kira suna faɗa, amma da nan an tambaye sai ce la adri, ha ha, la adri, ha ha. Wa yudillu Allahu zalimin, sai Allah ya ɓadda hankalin kafirai da azzalumai, ba za su gane faɗin haka ba. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, sai Allah ya aikata abin da ya ga dama da na farkon da waɗannan ɗin. Saboda haka mai da hankali, Ubangiji ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ku yi zikiri da yawa don ku samu babban rabo. To tunda ba zai gagare ka ba, kai ta yi mana la ilaha illallah, la a ɓoye, a ɓoye la ilaha illallah, a bayyane la ilaha illallah, a tsaye la, a tafi la ilaha illallah. Abin da ya mai da kafiri ma ya zama musulmi take gashi a bakinka, me zai sa ba za ka yi da yawa ba har imanin ka ya zauna maka a zuciya? Wa yaf'alu Allahu ma yasha.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. Ya Rasulullah, ya ka gani labari, me ka gani ila allazina zuwa ga waɗannan mutane baddalu ni'matallahi kufran, wanda Allah ya yi musu ni'ima, ya yi musu alheri mai yawa, sai suka canja wannan alherin suka butulce wa Allah, kamar yadda Annabi Musa ya faɗa mutanensa kenan, ya qaumi zkuru ni'matallahi alaykum idan jakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi wa yuzabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum fi dhalikum bala'un min rabbikum azim wa yata'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lakabir. Shine annabi ma ake gaya masa, kai ma ka sa mutanenka su gode wa ni'imar Allah. Gashi dai Allah ya yi su Larabawa kamun a iso Ajamawa, Allah ya ajiye su garin da ya zaɓa wa kansa, ya ce a gina masa gida a garin waɗannan mutanen. Sannan duk mai neman aikin Allah sai ya zo garinsu. Gari ne Allah ya hana ba za a yi yunwa ba, gari ne Allah ya hana ba za a ji wani tsoro ko wani yaƙi a garin ba saboda ni'ima. To me zai hana su gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya musu? Amma ina, baddalu ni'matallahi kufran, sun canja wa ni'iman Allah nan, suka butulce wa Allah. Daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allahi fazaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misalin Makka, gari ne wanda Allah ya girmama shi, yasa aka gina masa gida a wurin ya zama haraminsa. Sannan ya aiko babban manzon da ba taɓa aiko irinsa ba a garin. Maimakon mutanen garin su gode wa Allah, Allah ya fifita su, garin su ya fi garin mutane akwai ɗakin Allah, garin su ya fi garin mutane garin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, garin su ya fi garin mutane garin Abubakar da Umaru da Usman da Aliyu ne, garin su ya fi garin mutane. Nan aka saukar da kusan kashi biyu daga cikin kashi uku na Qur'ani. Maimakon su gode wa Allah su zama musulmi, wai annabi ne suke nema za su kashe shi. Sannan Abdullahi ibn Abbasin ya tambayi Sayyidina Umaru, ya ce shin waɗanne mutane ne Allah yake cewa allazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar, mutanen da Allah ya musu ni'ima suka butulce wa Allah, suka kafirce masa, suka ɗebi mutane suka zuba a wuta, suka jagoran mutane suka kai su wuta. Sai ce mutanen ai kawunaina ne da baffanunka, kawunaina ne Banu Makhzumin da baffanunka Banu Umayyata, amma ni kawunaina Allah ya riga ya karya su. Ana magana nan a Madina kenan. Allah ya riga ya karya su tuntuni, Banu Makhzumin, wato gidansu Abu Jahali, gidansu Walid bin Mughira, duk manyan kafiran gidansu ɗaya ne, Banu Makhzumin ne. To uwar Sayyidina Umaru daga can gidan take, don Abu Jahali kawunsa ne. Yace kawunai na ne da baffanunka Banu Umayyata. Yace kawunai na da Allah ya riga ya gama da su a Badar da Fatu Makkata, baffanunka kuma Allah zai ba su ɗan lokaci kamun wani lokaci. Shine aka ba Banu Umayyata mulki na wata 1000 kamun Banu Abbas su karɓa. Su ma sun yi sharri mai muni. Su Banu Umayyata suna musulmi, amma su ne suka yi dalilin shahadar Sayyidina Ali, su ne suka yi dalilin mutuwan Sayyidina Hassan, su suka yi dalilin mutuwan Sayyidina Husaini, su suka yaƙe su, su suka yi dalilin sharruka iri-iri. Wato lokacin da aka yi waqatul harra, aka kashe sahabbai da yawa. Wannan Banu Umayya su suka yi a cikin zamanin su, su ne suka wajen shekara kusan 50 in an yi sallah sai an zagi Sayyidina Ali da ƴaƴansa, an ce miyagu masu ɓata addini. To sai kawunai na ne da baffanunka, kawunai na Allah ya riga ya gama da su, baffanunka kuma Allah zai ja lokaci sai wani lokaci. Su ne suka yi mulki wata 1000 ɗin. Baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawman, suka saukar da mutanen su daral bawari, gidan hallaka, suka nuna musu kafirci.
جهنم يصلونها وبئس القرار.
Jahannama yaslaunaha wa bisal qarar. Ina ne suka saukar da su mummunan gida din? Aka ce jahannama. A jahannama suka saukar da mabiyansu. Yaslaunaha, za su ƙone a cikinta, wa bisal qarar. Amma duk mutumin da aka ce mazauninsa ya zama jahannama, nan ne matabbacinsa, kai, matabbaci yayi muni, yayi muni.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. Su kafiran Makka, وجعلوا لله أندادا, ga Allah ya aiko ai masa gida a garinsu saboda girmama wanda za a haifa a garin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya mai da garin garin harami, haraman aminan, tujbe ya samaratu kulli shay'in. Sannan suka bar Allah, ga Annabi Allah ya aiko da Qur'ani, suka kishi, sai suka mai da dodanni su ne abin bautawa. Liyudillu, don su ɓadda mutane, an sabilihi, da barin hanyar Allah din. Su ne wanda aka ba da labarin su a Bara'atul Istihlal, allazina yastahibbuna al-hayata ad-dunya ala al-akhirati wa yasudduna an sabilillahi wa yabghuna iwajan. Qul tamatta'u, gaya musu ya Rasulullahi, da su Banu Makhzumin da sauran kafiran Makka, da su Banu Umayyata masu yin sharri din, ka ce to ku dan sha daɗin ku dai ɗan kaɗan, fa inna masirakum ila nar, bayan kun ɗan sha daɗin duniya ɗan kaɗan, makomarku zuwa wuta ne ta har abada, Allah ya kiyaye.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. Dama fitar da mutanen daga cikin duhu a kawo su cikin haske din shine tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da sallah biyar, da fidda zakka, da ayyukan alheri wanda kalmar nan take jawowa mai ita aikatawa. Qul li ibadi, ya Rasulullahi, ga yawa bayina mutanen kirki, allazina amanu, wanda suke da imani ɗin nan, ka ce musu yuqimus salata, su tsaye da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, su ba da zakka sirran wa alaniyatan, zakka a bayyane, sadaka a ɓoye. Ko zakka a ɓoyen ma ta yi, amma an fi son ta a bayyane.
Ko sadakar a bayyane ma ta yi, amma an fi son ta ɓoye ɗin, amma ta bayyanin tana da amfani, don mutum zai koya wa mutane, zai faɗakar da mutane. In wani ya ga kayi haka, ka fitar da kuɗi ka ba wani miskini abin tausayi, shi ma sai ga ya laluba aljihunsa. To ka koya masa aikata aikin alheri kenan, sirran wa alaniyatan. Maganan sallah, maganan la ilaha illallah da sallah da zakka da azumi da haji, wanda su ne Islam ɗin wanda annabi ya faɗi, Jibril ya ce gaskiya ne. Kuma farkon suran nan ana cewa a gode wa Allah, duk wanda ya gode wa Allah, Allah zai ƙara masa, duk wanda ya butulce wa Allah, Allah zai masa azaba. Wato ita bayan ka faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to ana neman ka gode wa Allah da aikata farillai, domin Allah ya ce waskuru ni'matallahi in kuntumu iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imomin Allah in dai da gaske kuke yi, ku masu kaɗaita Allah ne, masu bauta wa Allah. Ita sallah ita za ta fara zuwa bayan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ita sallah ta ƙunshi dukkan abin da ake kiransa godiya wa Allah. Godiya da baka ne, godiya da gaɓoɓi ne, godiya da ishara ne, duk dai godiyar Allah ta taru cikin sallah. Da farko musulmi zai zo ya tsaya gaban Allah bayan ya yi alwala, ya ɗaga hannunsa haka, ya nuna wa Allah, Allah da duniya da lahira da abin da nake so da abin da nake tsoro duk ka fi su, Allahu akbar, duk na zubar na koma wajenka. Sannan ka tsaya kai tai masa godiya, kai tai masa godiya, karanta Fatiha, karanta sura, sannan ka sunkuya, tsayawankan nan ya rubuta alifi, sunkuyawanka ka yi ruku'u ya rubuta ha ƙarami. Sannan ka sake tashi a shirye ka tsaya daidai, kuma ka kifu a ƙasa ka yi sujada, ka rubuta minjaye kenan. Sannan ka sake tashi daga sujadan nan ka zauna, ka sake komawa ka rubuta dal kenan. Abinda kace da wannan rubutu naka, Ahmadu, ina godiya, ina godiya. Tsayuwarka alifi, ruku'unka ha ƙarami, komawanka ka yi sujada minjaye, tashewanka daga sujada ka zauna ka mai da goshinka dal. Ahmadu, Allah ina godiya. Kuma da ka tsaya ɗin nan kace Allah godiyar da nake yi, na gode maka, tsayuwan da na yi na wani ba zai iya tsayawa ba, wani kun ya tsaya ba zai iya sunkuyawa ba, wani ya sunkuya ba zai iya tasowa ba. Na gode maka da ka kawo ni, ka bani lafiya, ka bani gaɓoɓi, ina iya tsayawa, ina iya sunkuyawa, ina iya tashi, na gode maka. Kuma na gode maka da halittar sama da duk abubuwan da ka yi su a sama, su rana wanda ba don ita ba za mu rayu ba, domin ba don rana ba, ba yadda za a iya samu abinci. Iska dai nan da nan in an rabu da za a halaka, ruwa dai bayan nan shi ma in an daɗe ba a same shi ba, awoyi za a halaka. Rana kuma in an rabu da ita ba za a shekara ba, domin babu wurin kwana, babu abinci, sanyi zai hana maka wurin kwana. Wannan duk abin da kake ganin nan saboda ya bushe dan rana ne aka yi shi. To ka ce wa Allah duk abin da yake sama na gode maka a tsayen nan, duk abin da yake sama da sama din, da ranar, da taurari, da wata, da iska, da hadirin da yake zuwa sama, duk na gode maka Allah akan abin da ka bayar ta sama. Sannan kuma duk abin da ka yi shi wanda ya amfane ni a tsaye na gode maka a kansa, kaman karan gero ne, karan dawa ne, karan masara ne, karan shinkafa ne, duk abin da yake tsaye min amfani na gode maka a kansa. Itace ne, katako ne, wanda da wannan itacen ne ake yin kota, ake yin komai, kake samun hanyar samun abinci. Allah na gode maka kan dukkan abin da yake tsaye wanda ka yi shi don ya amfani ni. Idan kuma ka sunkuya ka ce Allah duk abin da ka yi shi a sunkuye amfani ni, kamar shanu da awaki da tumaki da jakuna da raƙuma da dawaki, duk abin da ya sunkuya amfani wanda ka yi shi don ya amfani, na gode maka a kansa. Sannan in ka ɗago haka ka ce duk abin da yake da fuka-fiki wanda kai zai amfane ni, na gode maka a kansa, ko kaji ne, ko agwagi ne, ko jirgin sama ne, ko menene. Sannan in ka faɗi ƙasa ka ce Allah na gode maka da halitta mini ƙasa, yadda kai mini sama na gode, yadda kai mini ƙasa ma na gode. Ba don ka mini wannan ƙasa ba ka mai da ita zalulan ina taka ta lafiya lau, kuma a cikin ta kake kawo mana abinci, abubuwan da duk ta tsirar na gode maka a kansu, wanda suke manne a jikinta da wanda suke ƙunshi a cikinta, wanda suke manne a jikinta da abubuwan da suke fitowa wanda suke ba sa yin tsawo, yaɗo suke yi, kamar su wake, kamar su gyaɗa, kamar su abubuwa dai masu wanda ba sa tashi sama. Abin da yake cikinta kuma kamar su fetur, su siminti, su menene, duk abin da yake cikin ƙasa Allah na gode maka, ka gani, na gode. To sai ka gode wa Allah akan dukkan waɗannan abubuwa, ka ce Allah kuma Duk gaɓoɓin da kai mini ka sami lafiya, na gode maka akan wannan. Saboda haka sallah take kunshe da dukkan godiya wa Allah. Saboda haka ake kiran mu bayan mun faɗi la ilaha illallah, to kada mu yi wasa da sallah, mu gode wa Allah ta hanyar sallah. Qul li ibadi, ka gaya bayina bayan sun faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wanda za ta amfane su duniya da kabari da tashin kiyama, to su yi sallah. Qul li ibadi alladhina yuqimu salata, domin idan mutum ya karɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to Allah ya zaɓe shi kenan, ya fidda shi cikin sauran bayinsa, ya mai da shi babban mutum zaɓaɓɓe, kamar dai gwamnati ta zaɓi mutum ta mai da shi ko minista ko gwamna, ta aika masa takarda. To shine wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba talaka ba ne, ya zama basarake a wurin Allah. Allah ya zaɓe shi saboda wannan faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ɗin nan. Saboda haka innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyah, wanda suka yi kyakkyawan imani shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, Allah ya mai da su su ne manya a cikin halittar Allah. Sannan sai Allah ya kira ka, ka zo fadarsa da kai da waɗanda duk suka karɓi wannan takardu, ku zo ku ji menene aka zaɓe ku akai, ina za a kai ku, ku zo ku karɓi rantsuwa. To shine sallah. Al-musalli na ji rabbahu, wanda ya zo sallah ya zo gana da ubangijinsa ne, ya ji menene da aka ce an zaɓe shi an mai da shi babban mutum, menene zai je ya yi. To da dan a faɗa masa a fadar Allah, a faɗa masa duk yadda zai, a faɗa masa inda aka fito da inda ake da inda za a da abin da zai faru, duk a gaya masa, a karanta masa littafin gwamnati a cikin sallah. Suna cewa to shikenan koma, mun mai da kai wakilin mu a duk inda ka je. Gwamna in ya koma state ɗinsa shine gwamnati a wurin, minista in ya koma ministrin sa shine wakilin gwamnati a wurin. To mumini in ya koma gida bayan yayi sallah ya dawo, to shine wakilin gwamnatin Allah cikin ciyar da mutane, matansa ne, ‘ya'yansa ne, baƙinsa ne, miskinansa ne, ya ba su wurin kwana. Allah ne yake yin wannan, shi ko wakilin Allah ne cikin yin haka. Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. To shi kenan zakka ta shigo kenan, zakka ta shigo kenan, ciyarwa ya shigo kenan. Sannan in wannan watan azumi ya zo, sai Allah ya ce mana abin da ya muku kun ji daɗi, na zaɓe ku cikin bayina, ina ganawa da ku, na mai da ku wakilaina, kun ji daɗi. To in kun ji daɗi ku yi mini godiyan samun alƙur'anin da ya shiryar da ku, shine azumin da muke yin nan, godiya ne wa Allah saboda ya saukar da ƙur'anin da ya ba mu damar mu isa fadan Allah ba mai tare mu. Yadda godiyar za ta zama, da rana mu yi azumi kamar mala'ika, da rana mu yi azumi kamar mala'ika, da daddare mu yi ta nafilfili kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala'ika shi ya kawo Qur'ani, Jibril kenan, baya cin abinci, baya shan ruwa, baya da aure. To haka za mu zauna har wuni guda, in dare ya yi kuma kama da wanda ya fassara Qur'ani shine Annabi Muhammadu, ga yawan nafila. To wannan shine godiya. To Allah saka da alheri. Alhaji Lawal Balon ya aiko da zakka naira 40,000, Allah saka da alheri, ya sa albarka cikin Balon, Alhaji Balon. To sai mu gode wa Allah cikin samun wannan Qur'ani da azumin nan, wannan shine yin azumi. Sannan in girma ya kai girma, sai Allah ya ja ka ya kai ka har gidansa, shine ka je kai haji. To godiya ta yi kenan. Ni'matal kulli ibadi alladhina amanu yuqimu salata, ga yawo bayina mu'minai wanda na zaɓe su na ba su la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yuqimu salata, su da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, su ba da zakka abin da muka ɗora musu ba da zakka bayan yin sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran a ɓoye, wa alaniyatan da bayyane, sirran wa alaniya, min qabli an yati yawmun la bay'un fihi wala khilal, fi maza maza da wuri tun wata rana bata zo ba. Akwai wata rana tana zuwa, rannan babu ciniki ba abokantaka, la bai'un fihi wala khilal. Anan wata rana ce ranar lahira, babu ciniki a lahira, ba abokantaka a lahira. Ma'anansa wai wanda za a kulla a can, ba za a kulla ciniki a lahira ba, ba za a kulla abokantaka a lahira ba. Ba za ka je lahira za ka zama ɗan wuta saboda kafirci, ga wani mutum zai shiga zai na ɗauke ka aboki ka kai ni masaukinka ba, ba zai yiwu ba. Ha kuma mutumin da bai fidda zakka ba, bai taimako ba, ya je lahira, to ba zai sayi aljanna da kuɗin nasa wanda ya bari a duniya ba. Amma a nan duniya ake sayen aljanna a karɓa a lahira, a nan duniya ake yin aboki ya yi amfani a lahira. Inna Allah hashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Allah ya riga ya sai rayukan muminai da dukiyoyinsu duka, da me zai biya? Da aljanna. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal qur'an. An riga an ɗaura wannan alƙawari ya zauna, amma ba za a je lahira a sai wani abu ba. Kamar dai misalin haka, babu warware juna tsakanin maganar da maganar. Mutum ne ana biyan kuɗin haji yana kallo, yana so ko je kutai, ni ban tashi bayar ba sai na tashi tukuna. Har aka gama allura gabaki da aka zo za a shiga jirgi, sai ya rungumo kuɗin duk gabaki tun daga farko har ƙarshe nawa ne aka ce kai ce ga kuɗi na a wurin da za a shiga jirgin sama fa za a karɓa? To rannan kan ba za a karɓa, ko wata ran da za a karɓa kamun lokacin, amma ran da za a shiga jirgin sama ba za a karɓa ba. La bai'un fi wala khilal. Ko ba wanda za ka kama a lokacin zai shiga jirgin sama ka ce tun da yake ku ne manya na kama ka aboki ka shigar da ni, ba zai yiwu ba. To lahira kenan, a shirya lahira tun ba je lahira ba. A ɗauki abokan kirki wanda za su sa ka aikata ayyukan kirki, kar ka ɗauki wanda za su saka zagin bayin Allah, kafirta musulmi, zagin waliyai, zagin sahabbai, zagin matan manzo Allah. Kar ka ɗauki waɗannan mutane, ɗauki bayin Allah kamar da su abokanka wanda za su koya maka istighfari, ka tuba wa Allah, kana da zunubi kamar ni. Salatin annabi, kama kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah, ka zama ka mutu da imani, kai farillai, kai nafil fili, ka kyauta da tsakaninka da Allah da tsakaninka da bayin Allah. Wannan shine hanya mai kyau. Tun ayi ƙoƙari tun gabanin wata rana bata zo ba, yawmun la bai'un fihi wala khilal, ranar babu cinikin da za a kulla a wannan ranar tashin kiyama yayi amfani, wala khilalun, babu wata abokantaka da za a kulla a rannan ta yi amfani, sai dai tun daga duniya in an kulla, in an je lahira zai amfani.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
الله الذي أنزل من السماء ماء، الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. Shi wanda aka ce ku gode masa ɗin nan, bayan shi ne ya yi ka, ya shirya maka duk abin da zai amfane ka a duniya tun kana cikin uwa. Ya san zaka bukaci ƙafafuwa, ya yi maka. Ya san in ka zo duniya zaka nemi hannaye, ya yi maka. Ya san in ka zo duniya zaka nemi ido, ya yi maka. Ya san zaka nemi hanci in ka zo duniya na numfashi, ya yi maka. Baki da harshe da kunne duk ya yi maka. Abin da ya rage bai kawo ba haƙori, don in an haife ka zaka tsotsi maman uwa ne, kar ka yi mata cizo, sai ka wadata da nonon tuka kawo haƙori. Amma duk abin da zai zo ya amfani ka tun daga can cikin uwa an riga an gama maka wannan ni'ima. Allah ɗin nan da aka ce kai imani da shi, ka zubar da dodanni, ka zubar da abun banza, kai imani da shi, kai masa sallah, kai masa zakka, kai masa azumi, kai masa hajji. Bari ka ji wani aikin ma da ya maka bayan waɗannan ayyuka. Allahu allazi anzala minas, Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda, shine ya halicci saman nan da ƙasan nan wanda muka yi magana su ɗazu. Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an, sannan ya saukar da ruwansa daga saman nan da kake gani wanda ya yi ta innan wanda kace ka gode masa da ya maka sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, da ruwan ya zuba a ƙasa, ƙasa kuma ta tsiran muku duk abincin da za ku ci da abin da dabbobin ku za su ci, duk ƙasar ta tsiran muku da shi, kowane irin abinci ne, kowane iri. Ruwa ya zo daga sama, ƙasa ta tsirar da abinci. Ku gode wa Allah wanda ya halicci sama da ƙasa, ya kawo ruwa ta sama, ya tsirar da abinci ta ƙasa. Wa Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi bil ma'i minas samarati rizqan lakum, saboda ku ci ku yi arziki. Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakum al-anhar. Idan kun yi noman, noman yayi yawa, kuna so ku kai ƙasar waje, ga kogi wato teku, sai ya hore muku tekun nan, ku sa kayan nan mai nauyi amma kayan ba zai nutse ba, a kai muku duk inda kuke so, duk Allah ne ya hore wannan. In kun je kun sayar, ku sai wani kayan mai nauyi har yanzu ku sa a cikin jirgin, ku ɗora akan ruwan, in ka jefa kwabo ɗaya sai ya nutse saboda nauyinsa.
Amma ga ton masu yawa na ƙarfe na kayayyaki iri-iri akan jirgin ruwan, yana kan ruwan bai nitse ba, saboda Allah ya riga ya hore. Wa sakkar lakum fulka tajri fil bahri bi amrihi, da umurninsa. Wa sakkar lakum al-anhar, ya hore muku ruwan daɗi na koguna masu ruwan daɗi, ya hore muku wannan babban kogi mai ɗauka muku kaya ya kai muku waje, ya ɗauko kaya ya dawo da shi, ya hore muku kuma ruwa na cikin ƙasa wanda za ku riƙa sha na ƙorami. Wa sakkar lakum al-anhar wa sakkar lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakkar lakum al-laila wan nahar. Kuma ya hore muku ranan nan tana gudana, wadda ita ce take nunar da amfanin gonanku, take gyara shi, ita take busar da gine-ginenku wanda za ku shiga kwanta, ita take busar da itatuwa su zame muku katako, su zame muku kyaure, su zame muku kujeru, su zame muku kotoci, su zame muku turmi, su zame taɓarya. Ba don ranar ba za su bushe su zama haka ba, da babu ranar da an halaka. Wa sakar lakum shamsa wal qamara, kuma ya hore muku wata, shi ma yana gudana da daddare, akwai amfanin da yake bayarwa wajen shuka, shi ma farin wata din. Wa sakar lakum shamsa wal qamara da'ibaini, kullum suna aiki, ba su taɓa ɗaukan lifi ba, rana ba ta taɓa hutu ba, wata bai taɓa hutu ba, kowanne lokacinsa in yayi sai ya kama aiki, ba a neme su an rasa ba, sai dai lokacin da in lokaci yayi, ran da za a ce idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat wa idza jibalu suyirat wa idza isharu uttirat wa idza wuhushu hushirat, to rannan ne fa wa jumi'a shamsu wal qamar yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Ran da aka ce aikin su ya kare, to rannan fa mutum da kansa ya ce yau wace irin duniya ce wannan, komai ya canja, ran tashin kiyama kenan. Da'ibaini kullum suna aiki. Wa sakkar lakum al-laila wan nahar, ya hore muku dai saboda ku samu sanyi, ku kwanta ku huta wahalan da kuka ini kuna yi. Wato da daddare a baku awa 8 ku huta, da rana a baku awa 8 ku yi aiki, sauran awa 2 da awa 2 da awa 2 da awa 2 kuma a neman ilimi da saduwa da abokai da neman alhurma da sauransu. Shine wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar. A wani wuri ya cewa ورأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تبصرون. ورأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. Yace ina tambayan ku yanzu da na saki dare ne kawai ba rana, kullun dare ba rana, ina za ku samu wanda zai kawo muku ranan da za ta busar muku da abincinku, ta haskaka muku, wa zai baku? Babu. Ko ka yi fitila, fitilan ba za ta nuna da amfanin gona ba, ba za ta busar da gini ba. To da na saki dare har abada fa, to sanyi ma sai ya kashe mutane in ba wuni rana. In kuma rana aka sallama gaba ɗaya babu dare, nan ko zafi sai ya halakar da mutane. Wai ina za ku samu wanda zai kawo muku sanyin dare ku huta? Babu, sai Allah. Saboda haka ne Allah ya yi mana dare mu kwanta mu huta, da rana kuma fito mu samu haske, mu samu neman abinci. Wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar, ya hore muku rana, ya hore muku dare, don saboda kowanne da lokacinsa. Idan babu dare to rana zafi sai ya halakar da mutane, in babu rana sanyi sai ya halakar da mutane.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Wa ataykum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha innal insana lazalumun kaffar. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha innal insana lazalumun kaffar. Wa ataykum min kulli ma sa'altumuhu, banda waɗannan abubuwa da muka lissafa wanda su kan haka gwamnatin Allah take gudanar da su, kuma kowane ɗayan ku in ya tashi neman wani abu ba inda zai samu abin sai ya roƙi Allah. Wani abun tun baka roƙe shi ba zai baka, wani abun ku kasan ba mai shi sai shi Allah din, sai ka roƙe shi. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Yana baku abubuwan da kuka nema a wajensa min kulli wa ate, bai ce wa ate kun kulla ma sa'altumuhu ba. Da ya ce wa ate kun kulla ma sa'altumuhu to da abun ba zai yi ba.
Da duk abin da muka roƙi Allah sai ya zama mana bala'i. In ka ce Allah ka ba mu ruwa, in fa Allah ya sako ruwan nan sai ya cinye duk duniya gaba ɗaya. Sai dai ya ba ku gwargwadon kaɗan, gwargwadon wanda zai amfane ku. In ka ce Allah gidanmu ba wuta, Allah ka ba mu wuta, in wuta ta zo ta ƙona gidanku gaba ɗaya. Duk abin da ka nema a wurin Allah, Allah ya baka dai ɗan ƙanƙani gwargwadon wanda zai daidai da kai. Kamar yadda ka san masu lantarki suna ba da shi gwargwadon ƙarfin wurin da ake so a sa lantarkin, masu ba da famfo suna ba da shi gwargwadon yadda ake so a sa ruwan, ba gwargwadon yadda ruwan yake daga inda ake turo shi zai shigo gidajen mutane, wutar ma haka. Saboda haka ya ce min kulli ma sa'altumu wa atekum, ya ba ku min kulli daga cikin kowane abu ma sa'altumu wanda kuka roƙe shi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, da za ku nemi kidaye ni'imomin da Allah ya yi muku ba za ku iya kidayewa ba. Duk jikinku gabaki ɗaya ni'ima ce, kowace gaba ni'ima ce, kowace gaba lafiyar ta ni'ima ce. Idan ciwo ya same ka a ido, ka nemi likitan ido, ba zai iya maka ido irin wanda aka yi maka na farko ba. In likitan haƙori ne, in kafa ce, in hannu ne, in menene, duk abin da ya dame ka na gaɓoɓinka, Allah ya yi maka su, ya gyara su, baka ba shi komi ba. Amma in wani ya ce zai gyara maka sai ka ba da kuɗi, ko ba zai gyaru kamar na farko din ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Ha kuma abin da zai kiyaye lafiyarka da abin da zai kiyaye abincinka da abin shanka duk daga Allah yake zuwa. Linkar da kake shaka duk daga Allah ne. Kai, da za ka tashi kidaye ni'imomin da Allah ya yi maka ba za ka iya kidayewa ba. Innal insana lazalumun kaffar. Amma dan adam akwai zalunci, akwai zalunci. Allah da ya waɗannan abubuwa dukka baka ka bauta masa ba sai ka bauta dodo, ka yi zalunci. Baka ajiye bauta inda aka ajiye, aka ce a ajiye ta ba, ka yi kafirci kuma ko ka yi butulci. Saboda haka mutane su yawanta gode wa Allah, su yawanta ayyukan alheri don a samu a gode wa Allah kan ni'imominsa.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
وقال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. يا رسول الله, mutanen garin nan na Makka ba suna kirarin wai su jikokin Annabi Ibrahim ne ba, suna kan addinin Annabi Ibrahim. Muka ce musu ƙarya suke yi. Mutanen Annabi Ibrahim, mutanen zamaninsa, da kai da mutanen ka ku ne mutanen Annabi Ibrahim. Kuma lokacin da Annabi Ibrahim, wa qala Ibrahimu, lokacin da Ibrahim ya faɗa wa Allah, ya roƙi Allah, rabbi ya Allah Ubangiji na, ij'al hadzal balada aminan, wannan gari Makka kamar da shi gari amintacce, ya Allah Ubangiji, kamar da wannan gari Makka gari amintacce. Ya roƙi haka, ya roƙi Allah ya kawo annabi a garin, ya roƙi Allah ya ba da abinci a garin, ya yi addu'a iri-iri, kamar yadda in mun je karatunmu na gaba zai faɗa mana. Wai qala Ibrahim rabbi ij'al hadzal balada aminan wa junubni, ka kiyaye ni, wa baniya, da ni da ƴaƴana, an na'budal asnam, kada mu zama masu bautan gunki. Alhamdulillah.
Amin.
Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Allah ya sanya masu faɗin la ilaha illallah da yawa, masu yin sallah da yawa, masu yin taimako da yawa. Allah ya kiyaye mu bautawa gumaka bayyanannu da ɓoyayyu. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana iyayen mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ji kan mu iyayen mu da malamu da malamu malamu mu. Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya ba mu arzikin duniya da na lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira. Albarka annabi sallallahu alaihi wa sallam. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun mu da bukatun su. Masu taimaka mana cikin harkar mu ta addini, Allah ya taimake su. Duk wanda zai samu ƙarfi addini ya samu ƙarfi, Allah ya ba shi ƙarfi. Duk wanda zai samu ƙarfi addini ya rauni, Allah ya karya shi. Allah ya karya makiya Najeriya. Allah ba Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah ya karya makiya musulunci. Allah ba musulunci lafiya da bunƙasa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Makiyan musulunci fikirintin Allah ya karya su. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ba mu lafiya duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صل على محمد يا ربنا.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.